Me muka yi muka cancanci Allah ya ɗaga wannan musibar da muke ciki? Bayan ga wasu ma kuma wannan musibar ita ce hanyar arzikinsu. Suna ganin in fitina ta kau, to su ma za su mutu. Sun yi kuɗi, sun yi gida, sun yi mota, sun yi abin da suka yi. Ta wannan hanyar suke ganin suke samu. To su ma suna nan a gefe, mu ma muna nan da zunubanmu a gefe. Wayanda aka kore su daga garinsu, daga gidajensu, an kona musu gidaje, an kashe musu mutane, sun zo sun zauna a camp, ya suke alakar su da Allah? ‘Yan ƙwaya, ‘yan luwaɗi, masu haifan ‘ya'ya su jefa a sokawai, ko ba su ne ba ne a cikin kamfanin yawanci? Ana aure ana saki da katin NGO. Mace tana da katin NGO tana da daraja. In ba ka da shiga a zaman ka namiji, dole ka bi umarninta. In ba haka ba za ka sake ta. Kuma miji yana nan, ba zancen idda ko wane ne wane ne. To irin wa'annan halayen shine za mu ce kuma mu ji daɗi? Dole mu duba. Wani yana birnin, iyayensa suna wahala a ƙauyensu, yana cikin jin daɗi. Kana tare da iyalinka, matarka tana son tsire, yanzu zaka sayo mata. Amma iyayenka cin naman su sai ran biki ko ran suna, kuma kana jin daɗin hakan. Dole mu tambaye kanmu, ina muka dosa? Wani abu muke yi a rayuwarmu? Yau in na mutu, wani irin tambaya Allah zai yi mu? Wani irin aiki ne wanda nake da shi mai kyawu, wanda har zan kaunaci rahamar Allah da ita? Ina aiki mai kyawu? Ƙarya, zamba, yaudara, munafurci, hassada, girman kai. Da wa'annan ne za mu nemi rahamar Allah? Dole mu gyara.